1979 muna matasa ake siyasa. Yau ina gwarazan siyasar? Je ka ga Alhaji Shehu Shagari ya zama dattijo yanzu, an aje shi ya zama statesman. Shi tashi ta yi nisa ma ya kawo yanzu ina gwamnonin shi, ina Shehu Kangiwa, ina Tatari Ali, ina Professor Ambrose Alli, duk suna ina? Abubakar Tatari Ali, gwamnan Bauchi. Abubakar Barde, gwamnan Gongola. Yana dab da rasuwa jama'a, sai an je tashan motar garinsu an tsai da mota, sai a yi mishi hajis a tsare sit ɗin farko, sai mota ta kusa cika, sai a ruga a guje, sai a ɗauko shi a caɓa, sai a kawo shi. Amma 1980 ana labaran duniya Rediyo Najeriya Kaduna, da wahala ba faɗi waɗannan gwamnonin guda huɗu zuwa biyar ba. Da wahala ka ji an ci Abubakar Tatari Ali, Bauchi, Solomon Lar, Plateau, Gongola Abubakar Barde, Sokoto Shehu Kangiwa. Da wahala baka ji an faɗe su ba, shahararrun gwamnoni ne. Amma ina tabbatar maka waɗannan gwamnonin kaf, in ka cire Solomon Lar, wallahi sun rasu cikin ba su da komai ne. Professor Ambrose Alli, Ekpoma ne garinsu, gashi nan in ka fito daga Benin City. Na yo wata tafiya, na zo dare min na kwana a garin. Mun waye gari ranar Lahadi, an tare gate ana wani biki, ba za a fita ba. Motar mu ta tsaya daidai wani coci, ana yawo ana neman mishi taimako ne. Professor Ambrose Alli, he was a medical doctor, he was a medical professor. Medicine ya karanta, likita ne shi, a likitan ma farfesa ne a likitan. Amma rashin lafiya ta kama shi, kuɗin magani sai da aka zo da gwangwani ana neman taimako a coci. Shehu Kangiwa ya duro ne da wuya, doki ya karya shi ya mutu. Ina ranar ka ɓata rayuwarka saboda siyasa, kai ta maganganun kafirci. A nan jihar Kaduna 1987, March 1987, aka yi crisis na Kafancan. Me ya faru? Gwamnanmu na wannan lokacin fitowa ya ce ya ji kunya, ya yi nadama da ya fito daga cikin musulmi. Yanzu ka je ka gani a layin gidan shi, fitowa yake yana jiran wani ma ya zo a yi hira, ba wanda zai zo. Yana nan gidan shi a Kaduna. Tun lokacin na zo sai in tsaya mu gaisa. Ba odile. Ba a ƙofar gida yana zaune, ce ranka daɗe, suna na Albani. Ah, karmakalla. Shikenan. Ba addini ba addila. Shine ba addini ba kuɗi. Shikenan. Saboda haka duk halin da ake ciki, ka yi ƙoƙari ka riƙe wuta game da addininka. No compromise. Amma ya zama ku ne kawai kuke kalmomin kafirci? Su ba sa yadda suna kalmomin da za a yi watsi da su a cikin jama'arsu. Kullum suna associating kansu ne da mutanensu da addininsu. Ko kuma kullum kuna disassociating kanku daga mutanenku daga addininku. Saboda me? Wai an buga muku kai an ce wai ku yi rantsuwa, wai ba ruwanku da addini. Saboda haka duk wanda ya mutu yana bin Christianity wuta zai je, kuma yana wuta, kuma ka daina shakka haka.